Gida, matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida mata, ko kuke bata gida. Abinda ka shuka wata ran shi za ka girba. Mai ido da kunya ko kaɗan shi baya duba. Ballantana ya nome wata ran a ce ya zo ya girba. Mai dakon asara imanin ka yana da rauni. Matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida mata, ko kuke bata gida. Duk mai cin amana wata ran sai ya yi kuka. In kai wa waninka kai ma sai an wana ka. Kama tudino tudano aya saukanka. A yanzu babu kunya matan gida suke fita baɗala. Matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida mata, ko kuke ɓata gida.
A bari bari Allah.
Wallahi mutum mutum. Eh. To shi ke. A'a. To.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Bai kamata ki daga hankalinki haka da yawa ba akan wannan abu da ya faru. Kar ki dora wa kanki wani damuwa mana. Idan tashin hankalinki akan dan kawarki ta ga mu tare ne, wallahi ki kwantar da hankalinki. Ni abu da na yanke a cikin zuciyata shine na yanke kawai da ke zan ci gaba da mu'amala. Ita din na haƙura da ita idan hakan zai zama mana da matsala. Amma kar ki daga hankalinki. Wannan alƙawarin da na miki kenan. Ki yi haƙuri. Ki sake ranki mana.
Da dai dukkanin alamu yau dai kana cikin farin ciki.
Ai dole ne in kasance cikin farin ciki tunda kin ja zuciyata kin kai ta dausayin walwala da annashuwa.
Hello? In na koma gida zan kira.
Ba dole cajin wayar ke dinga karewa ba. Kullum ke kenan a cikin waya, haba dan Allah Fidi.
Kaga chatting fa kusan wayewar gari.
Kin ga dan Allah mu bar wasa. Ni abin da nake so da ke, mu ɗauki shashancin nan da muke mu jingine shi a gefe.
Ni magana Allah, ni fa aurenki nake so ne.
Ka daina damun kanka, an ce matar mutum kabarinsa, idan da rabon aure a tsakanin babu makawa sai an yi.
Kullum idan na miki magana aure abin da kike faɗa min kenan. Ni fa yanzu gaskiya idan na samu mata wallahi aure na zan yi.
Wai me kake ci na baka na zuba ne wai? Eh? Aure fa ba a masa gaggawa, yana da buƙatar nutsuwa sosai don mu fahimci junanmu.
Shikenan, ga wannan.
Kai baka gajiya da hidima ne wai?
Baki ji an ce kowa ya ci ladan kuturu ya yi masa aski ba?
Wayyo Allah.
Wallahi ya kamata mu daure dai a ce mun yi auren nan. Wannan shashancin ya ishe ni wallahi.
Kada ka damu, very soon
Sai ki ta beri sun bai a bari ya wuce fa, shi yake kada rabon wani fa.
Ba zai ma wuce ban Allah ya yarda.
Anya kina so na kuwa? Na wuni.
Haba sauran ne mata. Me yake faruwa ne?
Wata aminiya ta ce ta ci min amana yanzu nan.
Wannan banda abin kisa ta gidan barawo ai rance ce.
Ban gane ba. Me kake nufi?
Dabta kinga. Harkan nan fa gaba ɗayanta ta gaji ha'inci da cin amana. Idan ke baki ci amanar ta ba, wataran ita cin amana ki za ta yi. Ko ba ka take ba ne ne?
Kaman yaya? Amma dai ka san wanzami baya son jarfa ko?
Eh. Amma kuma kiwa kin san dai dan dai mai in aka gumawa mai guma cuta kamata ya gum. Dabta dabta dabta. Wallahi ban san na ganin bishin na Allah kwa.
Komai kika yo dole ne za a yi miki, in kin wa mijin wata ke ma za a miki. Matan gida, matan gida.
Mama, ya na ganki cikin damuwa?
Ba komai.
Dama Alhaji Namadin ne yake magana.
Kina nufin mijin Dr. Kulu? Yana ina?
Yana waje.
Shi ne masa ina zuwa. Tsuntsu daga sama gasasshe.
Kama tudina tudano duniya.
Yawwa. Hajiya Turai?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Na biyo mutum ne taki ne.
Kana nufin dakta?
Ai ta ce da ni biki ji daɗi ba ne, baki da lafiya. Shi zan ce to bari in zo ni ma in gaida kin so sai mu wuce da ita.
Ka kira ta a wayarta.
To amma ai bana tsammanin hakan iya da wani muhimmanci ko? Ni dai abin da nake so. Dan Allah dan Annabi ki yi alƙawari ki ji tsoron Allah ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa.
Gaskiya ne yasa na ce ka kira ta a wayarta.
Waya ta shiga.
Na Na gaya miki ba na son ganin bacin nan, dakta. Ya.
Hello, ranka ya daɗe.
Hajiya Turai ke magana.
Hajiya Turai, me ya haɗa ki da wayan mijina?
Abin da ya haɗa ki da mijina. Muna nan tare da shi a nan gida, yana son ya san dalilin abin da ya sa kika yi masa ƙarya cewa za ki zo duba na bani da lafiya kuma baki zo ba.
To kin ga, dan Allah ki rufa min asiri, ni ma na rufa miki.
Ni ma na rufa miki asiri. Ki ƙyale min mijina, ni ma na ƙyale miki mijinki.
To, alƙawari.
Na yi alƙawari.
Ina alƙawarin gaske da kice ki gaya mu?
Gaskiyar magana ba nan ta zo ba. Don akwai wata 'yar yata da ta ranci kuɗinta, suka da ita za ta bata kuɗinta, bata bata ba. Ni kuma tana jin nauyina. Shi ne muka yi da ita akan cewa za mu je mu samu mahaifiyarta domin a daddale magana. Sai aka samu akasi, za mu fita unguwa ni da mai gidana. Shi ne sai na ce mata to ta wuce can, ba sai ta biyo nan ba.
To amma kan wannan kuma me wani sai an ɓoye mun? Ai sai a gaya mun abin da yake faruwa.
Gaskiyar magana ba ta son ka sani ne saboda bata shawarce ka ba kafin ta ba da aron kuɗin.
Matan gida, matan gida. Matan gida, oh, matan gida, oh, matan gida.
Ya kike? Lafiya ƙalau wallahi, kwana biyu. Wallahi ba waya. To ya aka me labari?
Uwar gida sarautar mata.
Alhaji, kana ina ne?
To, me ya faru?
Gaskiya ni Alhaji na fi ƙosa da wannan zaman kaɗai. So nake duk inda kake gobe na shirya na taho na zo na same ka.
Aikin ma ci sa'a, na gama kintsa kayana kaf a jaka, gobe zan dawo insha Allah.
To shikenan, ina sa ido gobe.
Allah ni har ma na fara bacci kika tashe ni.
To kai haƙuri, mu kwana lafiya.
To sai da safe.
Matan gida, oh, matan gida, oh, matan gida, oh, matan gida, matan gida.
Ashe biki bacci ba?
Na yi bacci, amma wannan ƙaran wayan naka ba zai bar ni in yi bacci ba. Kuma ka san likita ya ce ina da buƙatar samun hutu.
To, bari in je falo saboda ka ƙara waya dinga da miki ko.
To amma wani irin muhimmancin abu ne a tattare da wayan wanda zai hana ka bacci a daidai wannan lokacin?
Darakta Aminu Sairani. Akwai fim ɗinsa sabo da na kalla, to kuma nake ɗan bashi shawarwari akai.
To me yasa sai a cikin wannan daren zaka sanar da shi? Me yasa ba za ka yi haƙuri gari ya waye ba?
Ai kin san su wato suna fama da jama'a da rana. Sai irin wannan lokacin da dare suke samun dama har wato su riƙa amsa saƙonni irin wannan. Ko kuwa?
Kenan bai da lokacin iyalinsa ko kuma ganawa da Ubangijinsa wanda ya fi komai dacewa da bawa a daidai wannan lokacin.
Wasu mazan suna neman mata, matan banza da Allah ya haramta. Sun bar matan su na sunna sun yi mugunta. Mai biye biyan matan banza akwai cuta. Matan gida, matan gida, komai kayo dole ne za a yi ma. In ka yi wa matar wani dole a yi ma. In ka yi wa 'yar wani kai ma za a ma.
Me kike jira tuntuni baki bacci ba? Ke, ba da ke nake yi ba? Amsa ki nake jira.
Ta me ko Umma?
Dalilin abin da ya hana ki yin bacci.
Bacci fa nake yi.
Mata ko kuke ɓata gida, matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida, mata ko kuke ɓata gida. Abin da ka shuka wata ran shi za ka girba. Mai ido da kunya ko kaɗan shi baya duba. Ballantana ya nome wata ran a ce ya zo ya girba. Mai dakon asara imanin ka yana da rauni. Matan
Kulu.
Yallaɓai, ashe ka tashi.
Dokta, har yanzu zuciyata ta kasa fa'idantuwa da matsayinki na matata.
Laifin mene kuma?
Biki ma san abin da kika yi ba? Wato ke biki ma san laifinki ba kenan. Saboda me a matsayinki na matata za a ce ke wai baki da lokaci na? Kullum ke sai dai kawai lokacin waya. Ke ce buga waya, ke ce kullum kina tare da waya.
Yallaɓai, ai na zata bacci kake yi.
A ina mace mutuwa na yi.
To Allah ya baka haƙuri. Ya haƙuri. Na tuba.
Mama, kin ga ina game an yi wa Baba text.
To ki ajiye mishi wayar shi mana. Waya ce ki kama.
Ya shiga wanka.
To ki je ki ajiye kai ya fito bai gani ba.
To ni game nake so in.
Da a ce tun farko na san kwartancinka baya wuce kan kowace jaka da karya ba, da ban haɗa hulɗa da kai ba.
Dan na kai ka gidan ƙawata shine kuka koma kuna munafunta ta ko? To don haka ni bana buƙatan alaƙa da kai har duniya ya naɗe. Kuma ka tsaya ka ji, in ba ku daina harka da ita ba sai na je na faɗa wa mijinta, kuma kai ma in faɗa wa matanka.
Wasu mazan suna neman mata, matan banza da Allah ya haramta. Sun bar matan su da suna sun yi mugunta. Mai biye biyan matan banza akwai cuta.
Kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a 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 kashe su ta
Komai kayo dole ne za a yi ma. In ka yi wa matar wani dole a yi ma. In ka yi wa 'yar wani kai ma za a ma.
Komai kika yo dole ne za a yi miki. In kin wa mijin wata ke ma za a miki. Matan gida, matan gida.
Tun ɗazu sai faman cin abinci kike baki gabatar min da ƙawar taki ba.
Ka san ko daɗin abincin ne ya mantar da ni?
Kamar yadda daɗin abincin yana gabatar min da kanka.
Yanzu dai na lura abincin nan yayi daɗi. Za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
Gaskiya ne. Sunanta Ummu Shakira, ban da wata amina ta wuce ita.
Ke ko me yasa ake ce miki Ummi Shakira?
Ga wadda ta samun suna a kusa da kai.
Ke kuwa ya aka kika sa mata wannan sunan?
Ba ga ta kama da Shakira ba?
Gaskiya ne, ba ƙarya.
Ashe na iya sa suna.
Ba ƙarya.
To, yanzu da idan daɗin abincin ya sake ka sai ka gabatar min da kanka.
A taƙaice dai suna na Faisal, kuma Allah ya jarabce ni da son ƙawarki Firdaus. To amma a kullum na mata magana aure babu abin da take nuna min sai ta dinga ce min wai aure lokaci ne. Nayi na yi ta gaya min lokacin da za mu sa rana mu yi aure da ita. Abin ya ci tura.
Me yasa ka faɗa haka?
Ga ta nan an ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi.
Wai haka ƙawata.
Na faɗa mishi aure lokaci ne, amma ya ƙi yadda.
To, ni dai in har mutum zai zo min da gaskiya da gaskiya, babu abin da zai hana ni amincewa da shi.
Ni ma zan ba shi amsa, amma ɗan lokaci kaɗan nake jira.
Kin ga hotunan da na yi a London?
La.
Abin da ka shuka wata ran shi za ka girba. Mai ido da kunya ko kaɗan shi baya duba. Ballantana ya nome wata ran a ce ya zo ya girba. Mai dakon asara imanin ka yana da rauni. Matan
Wallahi. Sun yi kyau ko?
Amma gaskiya sun yi kyau. Sai ma.
A yanzu babu kunya, matan gida suke fita baɗala. Matan gida.
Mama, kin ga saura ƙiris na wuce gidan nan da ba a wucewa a kama.
Ai sai ki himma ki ƙarasa ko? Dr. Kulu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, me ya faru?
Kin tuna matan nan wacce ta miki allura lokacin da baki da lafiya?
La, ai kawai abba mu ce.
Ya aka yi ki zama ƙawar abbanki?
Ya ce in na faɗa miki ba zai siya min gem ba.
To ai ya ce ba zai siya miki ba saboda in ya siya miki wai ba za ki dinga yin karatu ba. Kin ga to dakata, dakata ki gaya min ni yanzu kina gaya min zan ɗauko gyale na sai mu je kasuwa ki zaɓi duk wanda kike so. Kin ji ko?
Dama nan ne da ban da lafiya.
Sannu sannu.
Zo abin, shiru ki daina kuka zo. Shiru ki daina.
In kika yi shiru zan saya miki game.
To.
Ya kika yi kika bari aka gane logon ki haka?
Ai Amira da gyam ko me take aka ce ta yi shiru za a bata sai ta yi shiru.
Kin ga ma da nake yarinya ina son game, ko me nake yin aka bani game shikenan. Kina sona da ƙawa?
Ba kya son ki yi kawa da dakta?
Ba ita ce ta mun allura ba. To ya haƙuri, ya haƙuri.
Dakta, na ce ko za ki iya ba mu lambaki saboda Amira ta dinga kira kuna gaisawa.
Ko?
Yi mana.
To ba da.
Zero. Ai. A to shi kenan dakta, ai duk abin da kika ce.
Shi kenan dakta, bari mu je, mun gode, sai ranar Monday Allah ya kai mu.
Dakta, ba dai komai ko?
Babu.
To ku ai na zaton kun tafi, me tsayar da ku kuma?
To ai tun da kai muke jira ka je ka sauke mu. Ka san yau Hajiya za ta je umra kuma ina sauri na kai Amira asibiti. Daga nan sai na shige wajen Hajiya.
Eh, haka ne fa. To yanzu abin da za a yi. Ki bar Amira ke ki tafi gurin Hajiya. Ni zan ɗauki Amira in kai ta asibitin, so daga asibitin sai mu ma mu zo mu gaishe da Hajiyan ko?
To shikenan. Ku je ɗin kawai, daman ni ma ina so na shiga kasuwa zan yi siyayya.
Yawwa.
Amira ba ni
Amira, yau dai na san babu kuka ba tunda na san yau ba allura.
Kai kuma ka ce za ka siya min gem.
Kai. To shikenan, Allah yadda daga asibiti za mu wuce gurin sayar da game kuma sai in siya. Shikenan?
Oh, yarinyar nan sai ka ce wata mai aljanan gyam?
To ai in ma aljan ne ba mamaki naki ne suka hau kanta.
A'a. Sai dai aga tsakanina da kai aga na waye ta gada.
Yau ba kuka ko? Tunda ba muke allura ba ko?
Na ce wai da wani lokaci zan dinga kiran?
In ka kira sai ka bawa Amira. In na ce ta baka, that means oga baya nan kenan sai mai magana.
A kin yi hikima fa. To shi kenan. Ga wannan sai a siya wa yara ice cream.
Yara kuma? Babu. Duk babu yaran ai.
Ba komai, ko ke ma za ki iya amfana da shi.
Bye bye.
Matan gida, oh matan gida, oh matan gida, matan gida.
Hello, aunty. Har yanzu Abana bai siya min game ɗin ba.
Kada ki damu. Yau za a kawo miki game ɗinki. Bashi wayan kin ji na faɗa mishi.
Komai kayo dole ne za a yi ma. In ka yi
Ranki dakta ya daɗe.
Tare da naka.
Ina jaddada godiyata da irin kulawa da ake bani.
Ka wuce aka a wajena.
Ina matuƙar godiya da samun babbar karɓuwa da na yi a zuciyar wacce ta isa.
A kowane lokaci ka kira, zan amsa maka kamar yadda ake kwakwasa ƙofa a buɗe.
Yanzu kina ina?
Ina asibiti.
To gani nan zuwa.
Kama tudina tudano duniya.
Wai ina zaka je ne kake ta wannan gaggawa?
Ina da mitin.
Mata ko kuke ɓata gida, matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida, mata ko kuke ɓata gida. Abin da ka shuka wata ran shi za ka girba. Mai ido da kunya ko kaɗan shi baya duba. Ballantana ya nome wata ran a ce ya zo ya girba. Mai dakon asara imanin ka yana da rauni. Matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida, mata ko kuke ɓata gida. Duk mai cin amana wata ran sai ya yi kuka. In kai wa waninka kai ma sai an wana ka. Kama tudino tudano aya saukanka. A yanzu babu kunya matan gida suke fita baɗala. Matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida, mata ko kuke ɓata gida.
A bari bari Allah.
Wallahi mutum mutum. Eh. To shi ke. A'a.
Game ɗinki ko? Mu za mu shiga mu ɗan yi meeting.
Allah ya haramta sun bar matan sai da sunna sun yi mugunta. Mai biye biyan matan banza akwai cuta. Matan gida.
Wai meye ne idan ba za ki gaya min ba na rabu da ke?
Ba Abba ne ya ƙi siya min game ɗin ba.
Dan Allah ka daina ɗaukan alhakin yarinyar nan.
Kin ga ni fa ba game ɗin nan ne ba na son siya mata ba. Ni abin da nake gudu shine kada ya jawo matsalar salwantar karatunta. Shine dalilina.
Amma kuma shine ka sa mata rai? To wai ma da ka ɗauke ta kuka fita da niyan zaka siya mata, ina ka kai ta?
Ke saurara, ina dai batun game ne, me yana naki da kuka? Na alka kun ga wayata. Ngo, ki ci gaba da yin game ɗin har batir ɗin ya mutu. In Allah ya da gobe da safe za a je a siya miki game.
Dan Allah ka siya mata, ka daina sa mata rai dan Allah.
Za a siya, za a siya, dawo nan. Game ɗinki. Gobe da safe.
Mata rai dan Allah.
Za a siya, za a siya.
Ta idan. Lallai ko Dr. Kulu ta ɗauko ruwan dafa kanta. Idan tana wasa da kare, to ta kiyayi wasa da kura.
Mama, me za ki yi?
Na shigo ko ɗauke miki kin kalle ni ba, kamar baki san na shigo ba.
Ai to ban ji an yi sallama ba ne, ban san an shigo ba.
To shi kenan, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma ki tambaye ni me nake nema ba.
Saboda baka tambaye ni abin da kake nema ba shi yasa.
Waya ta nake nema.
Tun da na shigo gidan nan a matsayina na matarka, ka taɓa aminta ta in taɓa wayarka?
Ka taɓa. Amma yanzu kin san irin wahalar da na sha. Ina ta faman neman wayar nan kika bani ina ta wahala.
Saboda ban taɓa yin tunani ina da wani matsayi a wajen ka wanda za ka gigice a kaina ba yayin da ka rasa ni.
An kira wayar.
Ai ka tabbata kullum a cikin kiran wayanka ake, sai dai in baka kunna ba.
Waye kira?
Kana da wanda yake kiran wayanka ne face Aminu Saira?
Ki ɗauka.
Har mun yi magana.
Yanzu duk gargaɗin da nake miki akan kar ki ɗaga wayata sai da kika ɗaga.
Saboda ban gamsu da dalilin da yasa za ka hana ni ɗaukar wayanka ba.
Ga irin ta nan ai. Shi yasa Allah ya ce wala tajassasu. Kar ku yi bincike. Yanzu ga shi kin je kin binciko abin da bai kamata a ce kin sani ba. Bahaushe ya ce ƙazantar da baka gani ba tsafta ce a tare da kai. Ni ba ina gaya miki cewa Aminu Saira ne ba don komai ba, saboda kawai ba na so ki san cewa mace take kira na a waya domin kar ki sa damuwa a ranki. Amma garin tono tonon kaza gashi ta tono wuƙa. Kuma yarinyar nan ma ai ƴar mutunci ce, ƴar manyan mutane ce. Wallahi ban da mutunci ba wani abu a tsakanina da ita. Yanzu na san za ki sa damuwa a ranki. Ba shi ki zo ma kina zargi na, zargin kuma da ba haka ba ne. Kin san kuma an ce zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya.
Matan gida, matan gida.
Wato na gaya miki wannan karan in na tafi ba daɗewa zan yi ba zan dawo.
Ni dai bari ka ji in gaya maka, wannan karon ba ka zuwa ko ina ƙafa ta ƙafarka.
Ta yaya wani abin da baki gane ba shi ne. Ko fa da na tafi da ki, ba zan samu lokacin ki ba domin kullum muna cikin mitin.
To wai kai kenan kullum mitin? Kullum mitin, kullum mitin, sai ka ce wani majalisar ɗinkin duniya?
To ya rage gare na? Ko kuma ki dawo zauna gida mai zaman kashe wando ne? Ai ba zai yiwu ba.
Ni ba haka wannan ne ke damuna ba.
To me ke menene ce matsalar ki, me take damun ki?
Ni ɗan waken zagaye ne ba na so.
Wake zagaye me kuma wake zagaye?
Ka ce kuma ka yi gabas a ganka a yamma.
Wuri aka ƙara faruwa ne?
Sai dai kuma kar a ƙara.
Ni wannan aka ce wannan ce aka ki aure me wannan Abin da bai kamata a ce kana yi ba. A'a. Wai ma wane ne shi, waye shi wannan da gani? Waye ci wace ke gani? Wanda bai kamata a ce ya ganka. Shi yasa Hausa suka ce sa ido sana'ar banza. Haka kuma suka ce, kazalika idan mutum ya girma ya san ya girma ba.
Komai ka yo dole ne za a yi ma. In ka yi wa
Ni ƙarfin asiri ka ji.
Dole a yi ma. In ka yi wa ƴar wani kai ma za a ma. Komai kika yo dole ne za a yi miki. In kin wa mijin wata ke ma za a miki. Matan gida, matan gida.
Amma fa ka san da ake shan wahalar bin layi wajen ganin likita.
Ai yanzu ba haƙuri zaki, ki hau tasi.
Saboda me?
Saboda akwai uzuri da ya taso min cikin gaggawa.
To amma me yasa baka gaya min tun da farko ba na sai ta gaggawan sha?
A wato kin gani ni kaina ban san da uzurin ba, yanzu ne ya taso. Haƙuri zaki.
To amma idan na gama za ka zo ka ɗauke ni, saboda ban son shiga motar haya tunda na san mijina yana da mota.
Kin ga, zan baki isasshen kuɗin mota. Yadda za ki shiga tasi in ta kai ki ta tsaya, in kin gama abin da kike sai ta dawo da ki. Habiba, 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 Habiba.
Salamu alaikum. Da Allah baiwa Allah ina tambaya. Allah sa ni sani. Bara ka amsa waya. Hello? Ɗan autan Jimuda, gagara ɗaukan shaho. Ya haƙuri, wayan na cikin jaka ne shi isa. Haba, ka san matsayinka a waje na ringington ɗinka ma daban yake. Jiya ne fa kawai ba mu haɗu ba. Shi kenan. Yanzu to ina asibiti, sai ka zo mu je mu sha soyayyar da ka saba sha. Ya haƙuri, na ɓata miki lokaci ko? A'a wallahi ba komai. Da Allah ina tambaya, GOPD. Ai can na nufa ba kuma ƙara samu.
Matan gida, yadda ba ku ba gida, ko kuke gyara gida, mata ko kuke ɓata gida. Matan gida, yadda ba ku ba gida, ko kuke gyara gida, mata ko kuke ɓata gida.
Eh, ai ga nan ma na zo.
Ne? Kaka da mu zan kira ka idan na gama abin da zan yi. A haba. Ai babu wani lokaci. Sai na kira.
Shiga mana.
Masoyiyata. Farin cikin rayuwata wanda babu kamar ki a cikin farfajiyar zuciyata. In na rasa ki, ban san irin baƙin cikin da zan shiga ba. Ke ce hasken watan da ke haskake rayuwata. Ke ce hasken ranar da ke shafe duk wani baƙin ciki a cikin zuciyata. Ke ce tauraron tauraron da ke disashe duk wani damuwa a tare da ni. Sannan ke ce ruwan sanyi da idan aka yayyafa mun sai ya hankali na ya kwanta.
Ni kaɗai. Yanzu dai tukunna ba dai duk wannan ba. Kaga za mu je duk inda za mu je sai mu je ko cinye kanmu ne sai mu ko? Yanzu dai mu fara zuwa mu ajiye baiwar Allah na a gida sai mu tafi.
Wace ce?
Ga ta nan.
Na ci amanar ki. Na rusa abin da kika shekara da shekaru kina ginawa. Don haka ya zama dole in je in fuskanci shari'a. Kuma a yi mata hukuncin da ya dace da
Za mu haɗa da 'yan sanda.
Amma ka san da jini da zaki. Shi nasara a kaina.
A group of people are willing to outdo each other, all for the sake of one lady's looks.
Ba ni da wani babban maƙiyi da ya wuce kai da kake gabana yanzu. Hakika kana da maki. Ka faɗa min waye ya turo ka, ka mun tsiye don Allah ku rufa min asiri.
A tycoon with an ugly past, a wife having a secret lover.
Relax, relax. Ke dai matsiyaciya ce, mutumiyar banza mutumiyar wofi, ƙazamiya, abin kyama, ta kusa lalacewa, don nan gaba hauka ma za ta yi. Kai sallama da zuwa shi.
Faded Productions presents The Prince of Present Time, Adam A. Zango, scintillating Rahama Hassan, the versatile Jamila Umar, and spontaneous Sadiq Ahmad with Ali Rabiu Ali, Bello Salisu, and Fati Washa.
Tausaya wa rayuwa za da so a cikin birni. Ta haɗe ci a rayuwa. Ita zuciya duk mai kyautata mata dole ta so shi. Da babu laifi inda sa ka zo miji. Mai san gani haka gaske ne ko dai mafarki nake. Wannan cin amana ne misalin shi kamar ya yake. Na kasa gane komai yanzu zuciya sai ya ƙona take. Ɗan adam mutum ne labari na tantama.
Who play their cards right, find out in Happy. Ina shirya Abba Isa Abba Miko movie.
Zara kawai kike bakin gatarin ki ba kya dubi. Rufa min asiri taimake na a rayuwata.
Ban san abin da yake damuna ba. Ni kaina na san na zama wani iri. Na zama wani irin mutum wanda yake a ce ba shi control, a ce ya aikata abu ba tare da ya tambaye ni ba. Ni kuma kawai sai dai in ji na aikata. Yau shi ne ƙarshen zaman da zan yi da kai. Ba zan iya ɓata lokaci na ina zama da mace amana irin ka.
Produced by Abba Miko Yakasai, co-producer Yusuf Bello Ɗan Gundalo, story and screenplay by Abdulkarim Babalaji, and directed
Mayaudari. To ka sani wallahi kar nake kallon ko ka ƙi ko ka so sai mun yi aure da kai. Wannan kaɗai ya isa dalilin da zai saka ka Stay glued as the game is about to begin. Happy, happy, coming soon. Don ku jima kuna